So da yawan mutane, abin da yake hana su samun kuɗi ta hanyar amfani da wannan trading platform ɗin shine kwaɗayi. Mutane da sun ƙosa su kuɗi lokaci guda. So wannan har ka tsaya ka fahimci wannan trading platform ɗin yadda yake aiki, za ka fahimci shi kuma za ka samu alkhairi. Idan ka kasance da ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka yadda ake rijista da yadda ake amfani da shi, sannan kuma zan nuna irin ribar da nake samu ta hanyar amfani da wannan trading platform ɗin. Yana da kyau ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda ake amfani da shi. Amma kafin mu ci gaba da bidiyon, idan ka kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan kai haka, duk lokacin da ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description baka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram. Zaka yi clicking akan wannan link na Telegram, zai kawo ka cikin wannan post din kamar haka. Yana da kyau ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Nan gurin zai kawo ka wurin da aka register. A nan gurin ga nan registration link. Idan baka iya register ba, za ka kalli wannan bidiyon, ga nan video guiding din, ga kuma a link na signal group wanda zaka je ka kalla. Wannan signal group din sai ka shiga, domin a nan ne za ke saka signal a ciki. Za mu yi amfani da wannan signal group din ta yadda zan nuna a cikin wannan bidiyon. So bayan ka je ka register da application din naka, misali zan zo in shiga cikin app din kamar haka. So ga nan app din ya buɗe, nan ya kawo ni gurin da ake trading ne kamar haka. Amma kafin ka je kai trading din, yana da kyau ka je kai funding na account ɗin, capital din da zaka shiga da shi. So ana yin withdraw a ciki, ana samun alkhairi sosai. Kun ga yanzu total assets ɗina gashi nan $100 ne. Kafin mu je ma in nuna yadda ake withdraw da komai, so bari nuna mana proof domin ku tabbatar wannan website din ana samun profit sosai. Zan nuna mana irin profit din da nake sa. So ga nan zan zo in shiga cikin asset details ɗin nan domin ku tabbatar da cewa ana samun alkhairi a ciki har kai abin da ya dace. Ga nan zan zo in shiga wajen asset details ɗin nan kamar haka. To bayan ka shigo cikin asset details ɗinka kamar haka, zaka tarar gashi nan, misali ga yanayin record ɗina nan. So ga nan ina na yi withdraw na 9.2. So ga nan jiya na kai withdraw ɗin. So na riga na yi amfani da Spender ne. So kuma bayan wannan ga wani a guri nan gurin, duk kun ga withdraw nan, gashi nan ya good, gashi nan ya good. Wanda idan na shiga cikin Spender ɗina, za ku ga ga proof ɗin nan ya riga ya shigo cikin Spender wallet ɗina. So bari in nemo Spender kamar da kuke gani. So bari in nemo Spender a nan gurin. Bari in shiga cikin Spender ɗina domin ku tabbatar na cire 9 point. So kamar da kuke gani, ga withdraw ɗin mu nan a jiya muka yi a ran Friday 7 ga watan August. Kamar da kuke gani, gashi nan, ga yanayin price ɗin da suke karɓa a 1287, ga nan 9.2. Kasancewa akwai wani ɗan fee da suke ɗauka na 0.08. Dama na gaya muku 9.2 na ka cire, ga nan 9.11 ya shigo, an cire 0.02. Kun ga withdraw ɗin ya shiga success, ya shigo cikin platform ɗin kamar yadda kuke gani. So a nan gurin za ku ga idan za ka yi credit ɗin, kana buƙatar kai funding na account ɗinka, domin dole sai ka yi funding na account ɗinka kafin ka je ka iya deposit. Misali, a ƙaddara ni ina da kuɗi, bari muna misali yadda ake yin funding na account kafin ma ka je ka yi trading ɗin. Za ka zo ka danna akan wannan top up ɗin kamar haka. So ga nan za ka clicking akan top up. Idan ka clicking akan top up kamar haka, za ka jira, za ka zaɓi amount ɗin da za ka shiga da shi. Ga nan minimum abin da ake shiga da shi a $10. So idan kuma da naira za ka yi amfani, za ka zo ka danna akan wannan inda aka ce TRC20 ɗin nan, TRC20 ɗin nan USDT. Idan kuma da naira za ka yi deposit ɗin, in kuma da dala ne, normally za ka yi amfani da kowanne a payment gateway. So a nan gurin za ka zo ka zaɓi yanayin kuɗin da za ka je ka turo. In Najeriya naira ne, ga yanayin NGN, sai ka zaɓi NGN, za ka kuɗin ya koma a naira. So misali za ka sa dubu daga 15,000 dai zuwa sama, ya danganta da wani za ka yi amfani da shi. Misali zan sa $20 misali kamar haka, sai na zo in danna akan top up. Inda naira kenan za ka yi amfani. In kuma da dala ne, normally za ka yi amfani da dalar ka. Duk wanda ka yi amfani da shi zai kawo ka cikin payment gateway. Ga account ne wanda zai baka, sai ka je ka ɗau wannan account ɗin ka tura wannan kuɗin a cikin minti 10. So yana da kyau wannan note ɗin, a remark ɗin nan ko kuma abin narration, yana da kyau idan ka je kai sai ka je ka saka. Bayan ka zo ka saka, sai ka zo ka danna inda aka ce "I have made this bank transfer". Zai baka dama ka saka sunan wanda ya tura wannan kuɗin da kuma wani zubin da account number nasa. Za ka kuɗin sun shiga automatically. So in kuma da dala ne, shi ma za ka yi amfani da wannan method ɗin da ka yi da ka ba a farko. In da dala ne, shi ma za ka bi misali inda TRC USD TRC 20 ne, shi ma za ka yi amfani da shi, sai ka zaɓa wanda za ka yi amfani da shi, shi ma kawai sai ka danna akan top up a rain back kamar haka. So bayan ka yi funding na account naka, za ka ga kuɗin naka ya hau cikin wannan asset ɗin nan. Za ka ga total asset ɗin naka ya hau a nan gurin. Abin da za ka yi yanzu, sai ka je ka fara trading. Za ka da ɓangaren home, za ka zo ka trading na BTC ko kuma ETH. So misali trading, ana yin trading guda biyu ne, ga nan Bitcoin ko kuma Ethereum, duk wanda za ka yi amfani da shi. So misali mu muna yin Bitcoin, muna yin na BTC 28 ne. Zan zo in danna akan BTC 28 ɗin nan kamar haka. Kafin ka je ka fara trading ɗin, yana da kyau ka je ka shiga ɓangaren calculator kamar haka, domin yana da matuƙar muhimmanci. So kamar da za ka zo ka danna akan ɓangaren trading calculator ɗin nan kamar haka. Idan kana akan ɓangaren calculator kamar haka, yawan mutane abin da yake hana su samun riba a trading shine kwaɗayi. Ba zai yi kai hangen wane yana samun kaza, wane yana samun kaza, kai baka samu ba. So yanayin capital ɗinka, yanayin profit ɗin da zaka samu a nan gurin shine nake so in nuna mana. Misali inda dala 1,000 zaka yi, ga yanayin amount ɗin da zaka shiga trading da shi. Misali mu kaddara a ce $200 gare ni zan shiga da shi, ko kuma $10. In $10 ne, ka saka $10 naka wanda zaka yi amfani da shi. In $20 ne, saka $20 ɗinka. In $40 ne, ka sa $40 ɗinka. So misali bari muka misali da $200.
Misali, zan sa $200 a nan gurin kamar haka. Ga na sa $200. Gashi nan amount ɗin da zamu shiga trading na a farko kamar da gani. Gashi na tsara min step H, S step kamar da gani. Gashi na ya bani step H wanda zan je in shiga trade da shi. So a nan gurin, misali nan gurin idan zamu je mu trading, a nan gurin za aka ce mu shiga da 0.0 a wajen 2, za mu shiga da 0.02. Idan ya kasance an samu riba, za mu maimaita wannan amount ɗin, sai mu zo mu abin nan, sai trade na biyu. In kasance asara aka yi, sai mu zo mu je na biyun nan. In na kasance an ƙara asara, mu je na uku nan. In ya kasance an yi asara, sai mu je na huɗun nan. So idan ya kasance an samu riba kuma, za mu dawo mu maimaita wannan na farkon. Haka ake yi a tsare. Ka bi tsarin wannan calculator ɗin. Misali, idan aka ci riba, za ka ta maimaita wannan amount ɗin da aka ci riba. Idan kuma asara ne, za ka ninka amount ɗin naka. Amfanin yin hakan shine idan wa duk wannan asarar da kake a baya, idan aka yi winning sau ɗaya, zai maka recovery duk abin da ka ƙona a baya ta hanyar amfani da wannan calculator ɗin. Idan baka yi amfani da tsarin calculator ba, ka je kai trading san ranka, wannan compensation ɗin da ake bayarwa ba za ka samu ba. A tsarin su shine idan kai asara, misali a trade ɗin da ka ne a wannan a step 8 ɗin da ya lissafa mana, ya kasance a nan gurin trade na biyar ɗin an yi asara tun daga farko ɗin nan, a muje na shida, na bakwai, na takwas ɗin nan, ya kasance da asara aka yi. To idan ya kasance an yi asara sau takwas, suna da tsari na compensation, wanda kuma kafin a yi hakan yana da matuƙar wahala sosai idan kana amfani da tsarin 5 minute na signal group nasu. Idan an yi asara sau takwas, akwai tsarin compensation da suke bayarwa na 60 to 80%, wani zubin har 90. So za ka ma customer care nasu magana, sai ka bashi UID naka, sai ya maka refunding na abin da ka ƙona. So za ka zo ka yi screenshot na wannan amount ɗin, misali ko nawa ka kasa, sai ka zo ka yi screenshot kamar haka. So a yayin da za ka shiga trade ɗin, ka yi amfani da na 5 minute domin ya fi sauƙi ga beginners wanda ba su domin ya fi sauƙi ga beginner wanda ba su saba harkan trading ba. So za mu zo mu danna back kamar haka. So ga nan kun gani, zan zo in danna akan BTC 28 ɗin nan kamar haka. So idan na zo danna akan BTC 28 ɗin nan kamar haka, zan zo na zaɓi na 5 minute kamar haka. Idan na zo na zaɓi na 5 minute kamar haka, abin da zan yi, zan je in shiga cikin signal group nasu. Misali zan muku, ba koyaushe ake saka signal group ɗin ba, signal ɗin ba. So ana saka, akwai lokaci da ake saka signal. So bara mu zo mu nemo signal group nasu. So bara na shiga cikin channel namu na Telegram domin nuna maka group ɗin da ake saka signal. Ana saka signal ɗin ne. So bara na sa fingerprint ɗin waya nan. So bara na sa security kamar haka. So bayan na shigo a nan gurin, wannan shine signal group nasu na 5 minutes. Kada ka manta, idan kai beginner ne, yana da kyau kai amfani da wannan signal group ɗin na 5 minutes ɗin nan. So ga nan na danna akan wannan signal group ɗin kamar haka. Kun gani, wannan shine signal ɗin da aka bayar, wannan na safe. So kun gani, wannan shine na safe, ga nan 9:30, an yi trading da yawa. So bari in ɗan scrolling off kamar haka. So ga nan scroll up, ga nan ƙarfe 9 aka fara. So misali idan a Najeriya yake, da safe ƙarfe 9 ake saka signal, ƙarfe 9 na safe. So biyu ne ake saka signal a kowace rana. Idan an saka ƙarfe 9 na safe, so zuwa ƙarfe 5 na yamma shi ma za a zo a sake saka wani signal ɗin wanda za a yi amfani da shi. So a nan gurin kun ga misali a ƙarfe 9, misali yanzu kun ga ƙarfe 3 nake muku wannan bidiyon, zan muna misali. Idan ƙarfe 9 na safe ka shigo, za a trade na awa ɗaya ko ma sama da haka. In na ƙarfe 5 ne, za ka zo ka yi misali, ga nan aka ce a trading akan big. Misali nan gurin za ka zo ka yi trading akan big. Ga nan aka ce a trading a times one. Idan ka a wannan tsarin naka dai ka baka, misali za ka je ka amfani da tsarin calculation naka, ya bani 0.97, sai na zo na zaɓi big kamar haka. Sai na zo wajen trading ɗin nan kamar haka, sai na zo na zaɓi big a nan gurin. A nan gurin na zo in bar shi akan 5 minutes, tunda na 5 minutes na ka zaɓa. In na 1 minute kake, sai ka zaɓi na 1 minute, amma ina baka shawaran kai amfani da 5 minutes kamar haka. So ga na zaɓi na 5 minutes kamar haka, zan zo in danna akan big ɗin nan, misali zan mana kenan. So ga nan zan zaɓi big kamar da gani, zan zo in zaɓi big a nan gurin. So ga nan zan zo in danna akan big kamar haka. Idan na zo ka danna akan big kamar haka, gashi nan na zaɓi big. So ga na danna akan big, sai na zo in zaɓi amount da zan shiga da shi. Ya bani 0.97 misali a yanayin amount da ya tsara min, gashi nan. So ga nan zan sa 0.97 kamar haka. So bayan na sa 0.97, kawai sai na zo in danna akan trade. Bayan na danna akan trade kamar haka, so zan jira in gani a profit aka samu ko kuma loss, ya danganta. Idan an yi a nan gurin, za ku ga gashi nan a nan gurin aka ce an yi loss, sai aka ce a shiga da times 2, sai a shiga da times 2, sai ka je ka ninka amount naka idan an yi loss kenan, sai ka je ka ninka amount naka a nan gurin. So kun gani a nan gurin ga nan times 2, sai ka ninka gashi nan, sai ka je ka ninka amount naka. In ya kasance an ƙara asara, sai ka zo ka ninka. Gashi nan an yi asara sau uku a nan kuma, sai ku gani aka ce an yi winning. Idan aka yi winning a nan gurin kamar da gani, abin da zaka yi shine baka buƙatar ka je ka wani ninka. Gashi nan aka ce an yi winning a nan gurin. So gashi nan aka ce a ƙara, kar a sake abun nan. So a je a shiga da abun nan kamar da gani a nan gurin aka ce a zo a shiga da times 1 abin da muka fara amount da amount ɗinmu da farko, sai mu je mu koma mu sha wannan amount ɗin namu na farko. So idan ka bi wannan tsarin da na muka bayani a gurin, zaka samu profit sosai kuma zaka ji daɗin trading naka. So muna godiya da kasance da ku da Uzairi TV Village. Idan tambaya, ajiye a comment section. A sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.